Chrome Web Store. Gashi nan ta biyu, sai ka danna haka mu gani. Ka danna, to samu wannan kenan ko. Danna Chrome Web Store, za ta kawo ka nan, sai ka danna extension. Bayan ka danna, za ta kawo ka nan gun. Bari ya gama search. Yauwa, za ta kawo ka nan, sai ka zo nan gefen, za ka ga search engine, sai ka danna. Sai ka typing Profile Shield, sai ka danna Profile Shield. Sai ka danna searching. Wa kana danna, za ta nuno ma nan. Ka ga number one ne, number one an saka Profile Picture Guard for Facebook Shield. Then number two aka sa Mobile Tools for Facebook and Instagram. Then number three aka sa NFT Shield Pro. To number one za ka danna. Kana danna ta kawo ka. Yauwa, za ta kawo ka nan kamar haka. To already kun gani na riga na danna ko na adding. Bari zan remove saboda ku fahimta da kyau. Yauwa, kaga sai ka danna add to Chrome. In ka danna nan, sai ka danna OK. Sai ka bar shi sai ya gama checking tukun. Yauwa, kaga ya gama yanzu. Bayan ya gama, sai ku danna nan dot guda ukun nan. Sai ka scrolling zuwa ƙasa. To bayan ya fito ma a nan, sai ka koma baya. Sai ka zo nan. Sai ka zo ka shiga Facebook na ta cikin browser ɗin, ka gwada ka login Facebook account naka a cikin browser ɗin. Ni kun ga already dama na riga na login ko. Yauwa, dama na riga na login ko. Bayan kana gama login, sai ka sake koma can, ka scrolling zuwa ƙasa, sai ka danna profile guard ɗin. Bayan ka zo, sai ka danna turn on. Ka gani shield activated, sai ka danna OK. Bayan ka danna, sai ka koma, sai ka fita ka koma ka shiga Facebook taka. Yauwa, to kun gani? Kun gan shi nan a sama. Ya nuna tabbas da ni za ku ga place ɗin ma zai nuna muku blank. Zai nuna muku blank saboda it's not allowed to ka duk ko da screenshot ne. Bari mu gwada login ta nan mu gani. Kun gani? Kun gani? Kun ga abin za ta nuna cannot take screenshot due to security policies. To muna fatan kun fahimta.
Hi guys. Thanks for watching the video. Please like, share the video, subscribe my channel for more.